Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 15 cikin watan Satumba shekarar 2022. Ku na wane ne? Ku na wane ne? Karatu na daga Yahaya ta Fari Sura 3 aya 8 zuwa 10. Yahaya ta Fari Sura 3 aya 8 zuwa 10. Mai yin zunubi na Iblis ne, domin Iblis yana yin zunubi tun farko. Domin wannan ne Ɗan Allah ya bayana, domin shi hallaka ayyukan Iblis. Duk wanda Allah ya haife shi baya yin zunubi ba, gama zuriyarsa tana cikinsa. Ba kuwa zai iya yin zunubi ba, domin an haife shi daga wurin Allah. Ta haka ne ‘'ya'yan Allah suka bayana da ‘'ya'yan Shaiɗan. Duk wanda baya aikata adalci, to wannan ba na Allah ba ne, ko kuma wanda baya ƙaunar ɗan uwansa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ayar hada cewa na daga Yahaya ta Fari Sura 3 aya 10, Yahaya ta Fari Sura 3 aya 10. Ta haka ne ‘'ya'yan Allah suka bayana da ‘'ya'yan Shaiɗan. Duk wanda baya aikata adalci ba na Allah ba ne, haka kuma wanda baya ƙaunar ɗan uwansa. Yahaya ta Fari Sura 3 aya 10. Yahaya ta Fari Sura 3 aya 10. Ta haka ne ‘'ya'yan Allah suka bayana da ‘'ya'yan Shaiɗan. Duk wanda baya aikata adalci ba na Allah ba ne, haka kuma wanda baya ƙaunar ɗan uwansa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Ku na wane ne? Ku na wane ne? Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa suna da'awar cewa su ‘ya'yan Allah ne, amma fa wanda suke bin sawun Yesu da gaske su ne ‘ya'yansa na ƙwarai. Idan muka dubi Yahaya ta Fari Sura 3 aya 10, Yahaya ta Fari Sura 3 aya 10, wanda ita ce ayar hada cewarmu, za mu ga cewa ya ƙara tabbatar da cewa waɗanda suke yin adalci, to wayannan ‘ya'yan Allah ne, waɗanda ke yin mugunta kuwa na Shaiɗan ne. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda baya rayuwa cikin adalci ba ɗan Allah ba ne. Mutumin da baya ba da ‘ya'ya, wato iri na Allah, zai ba da na Shaiɗan. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga ba da iri ko ‘ya'ya na Shaiɗan, amma mu zama masu ba da ‘ya'ya na Allah cikin sunan Yesu, amin. Ta yaya za ku ci gaba da faɗin karya kuma har yanzu kuna tunani cewa ku ‘ya'yan Allah ne? Wato, kaunataccen Ubangiji, ‘ya'yan Allah ba su karya ba. Ta yaya za ku canza adadi a ofishinku tare da da'awar cewa kuna aro ne kuma za ku biya? Wannan aikin ba shakka sata ne, don kuna ɗaukar abin da ba naku ba, ba tare da izini ba. Wato, kaunataccen Ubangiji, ko da an ara ne an mayar, idan ba ara da izini ba, shi ma sata ne. Bari Ubangiji Allah ya nuna mana tagomashi, ya ƙarfafa mu. Amin. Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Yahaya Sura 8 aya 44, Yahaya Sura 8 aya 44, "Ku na ubanku Shaiɗan ne, kuma za ku yi sha'awoyin ubanku," wato Shaiɗan, shi mai kisan kai ne tun fil azal. Bai zauna cikin gaskiya ba, domin babu gaskiya a cikinsa. Idan ya yi ƙarya, yana faɗin nasa ne, wato harshensa kenan, gama shi makaryaci ne kuma ubanta. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga irin wannan uban a cikin sunan Yesu. Amin. Masoyi, da fatan za a ba da lokaci don tunani game da wannan. Idan ba rayuwar adalci ake yi ba, kada a damu da kiran kanku ‘ya'yan Allah ko kaɗan. Ko ta yaya Yesu Kiristi ya ce a cikin Yahaya Sura 10 aya 27, Yahaya Sura 10 aya 27, "Tumakina suna jin muryata, na kuwa san su, su ma suna kuma bi na." Kaunataccen Ubangiji, Kuna iya yaudarar kowa a yanzu, wato za mu iya mu ruɗi wa'yansu, amma idan hukunci ya zo ba za ku iya yaudarar Allah ba, domin shi Allah ya san duk wanda nasa ne. Yesu ya ce zai sallami dukan waɗanda suke kiransa Ubangiji, har ma suna yin mu'ajizai da sunansa, amma har yanzu suna rayuwa cikin zunubi. Idan muka dubi Matthew Sura 7 aya 21 zuwa 23, Matthew Sura 7 aya 21 zuwa 23, za mu ga inda Yesu ya wannan magana akan sallamar duk waɗanda suke kiransa Ubangiji suna mu'ajizai, amma kuma rayuwarsu tana cikin zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A wannan rana za a tura ku zuwa ga wanda kuke nasa, wato na Ubangiji za su je gun Ubangiji, na Iblis kuma su je gun Iblis. Dangane da wanda kuke bin halinsa, ko Almasihu ne ko kuma Iblis ne. A gefen Kristi aljanna ce, kuma a gefen Shaiɗan tafkin huta ne da azaba. Kun yi zaɓe a yanzu da wani hali kuke koyi? Wato shin za a yi zaɓe bisa ga halin da ake koyi? Bari Ubangiji Allah ya sa cewa muna koyi da Yesu Kristi, haka kuma mu zaɓa domin mu mori aljanna a cikin sunan Yesu. Amin. Babban bayani. Da gaske halinku ya yi kama da na Yesu Kristi? Babban bayani tambaya ce gare mu. Ana tambayar mu ko shin da gaske halinmu ya yi kama da na Yesu Kristi. Bari Ubangiji Allah ya sa muna cikin kamanin Yesu Kristi ta kowane fannin rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ezekiel Sura 26 har zuwa 28. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ezekiel Sura 26 har zuwa 28. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai dai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Gidana, Ubangiji zan bauta masa.
Ni yau da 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 gidana,
Ubangiji zan bauta masa.